Eh, zo mu je can. Mu je, mu je, mu je. Mu je. Mu je mana.
Wallahi ba gwani kuma.
Eh, ko me kai? Mu je.
Ranka ne, gashi nan.
Yansa.
Wallahi.
Gashi nan.
Baba, ba ka da labarin cewa nan wajen kan titi ne kuma hanyar wucewar matan aure, komai zai iya faruwa, iya gane maka jikinka, ka taɓa al'adar Hausawa, ka kuma taɓa mutuncin Hausa, ka taɓa daraja da kima ta ɗan Bahaushe?
A yi haƙuri.
Gaskiya ne, yallaɓai.
A yi haƙuri.
To a magana haƙuri fa babu ita. A'a, ba wai haƙuri za a yi ba. Ina ganin da a zuban mana da mutunci mu Hausawa, gwara mu ɗauki mataki akan al'amarin.
Ƙwarai yasa.
Baka san an hana fitsari a nan ba?
Wallahi ban gani a rubuce ba.
Yanzu na sa kuma yanzu za ta fara aiki kuma yanzu a kanka.
Ƙwarai ko yalla.
Aka ce a saka a mota. To amma wannan al'amari mu nan Hausawa ne yan uwanku. Mun san daraja ku, mun san kima ku, amma fa ɗan uwa na cewa ya saka a mota. A ba za a yi haka ba ɗan uwa. A ina zuwa.
Ya zo mana da mutunci.
Ba mu na mai motsi.
Ka mana. Ba shi mana. Ba shi na mai.
Ma asiri.
Dankali sai na Hausa.
Dankalin Hausa? Hanyar sayan dankali tana da yawa.
Je ka, je ka. Kar ka waigo, kar ka waigo, kar ka waigo, kar ka waigo. Kar ka waigo.
Wai dankali zai saya kuma a hakan ma na Hausa. Ba mota!
Na gano mai kwan kaza.
A ni fa yau Ibedi za ni na kwana.
Na gano fuka-fukin kaza.
Oga, ka biya mun kuɗi a Waza Head.
Mu je kai dai, mu je.
Yaya, ya ake ciki? Kuɗina na zo karɓa. Ya ishe ni wannan je ka dawo. Kawai ki ciro min kuɗi ki irga ki ga ki bani na ƙara gaba.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri, jiya aka kawo wasu kaya nan na ba da kuɗin hannuna, amma ki haƙuri zan baki.
Haƙuri. Ai ban gan shi ba, ban san shi ba, ban san unguwar da take ba. Kawai malama ki irgo min dukiya ta ki bani in tafi. Dan baki isa ba wallahi, ni fina rai kika yi da zaki ɗauki kuɗi, ni ban da zuciyar da zan je in yi siyayya in gyara kaina sai ke. To wallahi tallahi biki isa ba. Ki je ki irga kuɗi na ki bani su in kama hanya ta in tafi. Ba zai yiwu ba wallahi. Na gaji da gafara sa ban ga ƙaho ba. Ke kin isa me da kaina bokanyar ƙarya in zuba wa da kaina mutunci, ki zo ki ce za ki riƙe kuɗi ba za ki bani kuɗi na ba.
Kin ga ba fa na rashin kunya da rashin mutunci kika iya ba, ba zai ki zo har cikin gidana ki min rashin mutunci ba.
Haka kika ce? Ba za a bayar. Ba za a bayar ba? Za ki ga ba za a bayar ba. Na rantse da Allah baki isa ba, kuma za ki ga abin da zai biyo ba.
Kamar ya ba abin da zai biyo baya, kuɗi kuma an hana.
Za ki ga rashin mutunci.
Ai ki zo kawai gidan mutane ki tada musu hankali. Ƙarfi ya cinye, ba za a ba da ba. Alhajin ma bai isa baranta na ke ki zo kawai ki tada mutane hankali.
Haka kenan. Tankaɗe ake yi, yau an yi daren girki kenan.
Kai. Wai kai ba za ka shigo gida kai sallama ba, sai dai ka yi fito? Irin taka tarbiyyar kenan?
Daɗin duniyar fa. Ai duniya an taiwa mutum daɗi. Sai ya ɗauki kashi ma a matsayin abinci.
Duniya ta yi maka daɗi. Sha aka yi maka idan duniya ta yi maka daɗi, ba gode wa Allah kake ba, sai aka ce ka yi fito? Dan Allah, dan annabi, dan Allah, dan annabi. Dan Allah ka rage wannan shakiyancin naka, saboda wallahi kaga an fara yi da ni a garin nan. In na wuce sai a rinka nuna ni da baki. Yanzu an daina nuna ni da baki, ina wucewa ake cewa da ni wai ga kakar sabo da kaza. Me a haka?
Kaka, ina da magana. Rayuwar duniya dai yana hankali ce. Kuma in kika dakata mutane ko ruwa ba za ki sha a garin nan ba. Kuma al'amarin jama'an nan yanzu ya dagule. Rashawa fa ta auri mutanen garin nan. Samun irin mu kamar mutum 15 ko da a gwamnatin wannan ƙasa ne zai gyara al'amura da dama. Saboda haka, ki ƙara haƙuri, ki daɗa ɗaurewa zuciyarki, kar kuma ki ɗauki abin da zafi. Ina ganin tunda na ɗaure ki A ƙasar nan ba wanda ba zan iya ɗaurewa ba, sai dai in ban shigo aikata ba. Kowa dole ya shiga taitayinsa. Wannan ba sabo ba ne. Ta daga ɗakin ki saboda yara.
Bago!
Rama.
Kai, ni kanwar uwarka ce ka ɗauko takalmi ka jeho min in kai ɗaki na in ajiye wannan tsumman takalmin, zan kai ɗaki na in ajiye. Yi! Bago!
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.